بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإخلاص مكية وهي 4 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الفلق مدنية وهي 5 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الناس مدنية وهي 6 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الداعي إلى الحق الهادي إلى طريق المستقيم. وبعد إن الأمر مسلمين من يمكو سلم الدين المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna farawa da mika godiya ga Ubangiji subhanahu wataala wanda yake shine mai kowa mai komai da ya bamu dama a daidai wannan lokaci mai tarin albarka domin halartar wannan unguwa ta Rijiyar Zaki a cikin garin Kano a wannan babbar makaranta ta Alkur'ani mai girma wadda take mai tarin albarka mai ɗimbin tarihi shekaru masu tarin yawa. Mahaddata Alkur'ani wanda aka yayi a wannan makaranta ba wanda zai iya irga maka su ƙwarai da gaske. Wanda yau muna daren ranar Asabar wanda yake mun shiga 25 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya. Babu shakka 'yan uwa, wannan wani taro ne wanda aka sa shi wanda ake gabatarwa a duk shekara. Ina ga an fara shi shekarar da ta wuce, wannan shekara ma gashi an gabatar da wannan taro. Taro ne mai matuƙar muhimmanci da fa'ida wanda yake zai haifar da abubuwa na alkhairi masu tarin yawa. Duba da muhimmancin taron, da yanzu haka bana Kano, ina da wata gayyatar daban a wani garin daban. Na ce to bari in tsaya ni ma a yi da ni don in samu albarkar taron kuma mu ƙarfafawa ‘yan uwa gwiwa wajen gabatar da taron. Domin jama'a, duk yadda ka ga haɗaka tana da amfani, ko ta alkhairi ko ta sharri. Na san wani kanshi ya kulle, ta ya za a ce haɗakar sharri tana da amfani? To yanzu ko sharri za ka yi, sharrin da ba za ka iya yi kai kaɗai ba, in kuka haɗu ku 10 sai ku yi wanda ya fi wannan wanda za ka yi kai kaɗai. To barantana kuma alkhairi. Yanzu ko ƙur'ani aka zo za a sauke, in kai kaɗai za ka yi tilawa awa nawa za ka yi? Amma aka tara jama'a aka raba shi a minti 30 ma sai a sauke shi. To haɗuwa tana da nata alkhairan.
Shi yasa kaga ba wanda suka gano wannan logic din kamar 'yan siyasa. Su kullun jama'a suke nema, saboda sun gane amfanin jama'a. Na biyu kuma sai 'yan kungiya, su ma kullun duk inda suka je dakawa ba suke, jama'a kawai suke nema. To yana da kyau kai ma ka ɗauki wannan logic din a al'amuranka. Duk lokacin da ka tashi, yi ƙoƙarin tattara kan mutane. Duk yadda ka bar mutane, wannan yayi nan, wannan yayi nan, kai ko ƴaƴanka ne ya zama baka kulla alaka tsakaninsu ba, ka kyala kowa ya kama gaban shi, to duk matsalar da ta tsoro a cikin gidanka, wallahi ba a isa yi maganin ta ba, ba ku isa ku magance ta ba. Ko mata ka tara, aka ce matanka hudu, amma baka damu su zauna lafiya ba. Ka san akwai wanda wai shi so yake matan shi su rika faɗa saboda ka haɗa a cuce shi. To ga yamin yadda za a yi ba za a cuce ka ba kai. In suka haɗa kai, to duk yanda zai shi da kanshi zai haɗa faɗan. To yana daga abin da dama za mu yi magana a kai. Bayan na zo wannan taro, aka ce an bani topic in yi magana akan halayyar ɗan adam. To wani zai ji kaman ba shi da alaka da abin. Eh, baka da alaka in kai ba ɗan adam bane, amma in dai kai ɗan adam ne, to ka kasa kunne, zaka ji mun biyo ta kan halayyarka, wadda kuma wallahi in baka da wata, kana da wata. Kuma dole kana tarayya da waɗanda suke da mabambantan ɗabi'u irin waɗannan. Na farko, al'amarin babba ne. Ita fa halayyar ɗan adam, ka tuna, wani course ne mai zaman kansa da ake yi a jami'a, shekaru ake ana karatu akan halayyar ɗan adam. Akwai psychology, masu karatun sociology, duka ya haɗa da ɓangaren halayyar ɗan adam. A karanci community kansa, a karanci 'yan adam ɗin individually. Ko 'ya'ya kake tare da su, za ka samu kowanne, in kana da 'ya'ya sun kai 10, sai ka samu kowa yana da ɗabi'ar da wani ba shi da ita. In kana da mata guda hudu, sai ka samu kowace tana da wata ɗabi'ar da wata ba ta da ita. Kuma duk inda za ka je, baka isa ka rayu babu ɗan adam ba. Gaya min wanda yake rayuwa a cikin aljanu. Ko da yake jiya na ji wani yana cewa wai shi aljanu yake kira falonsa su zo su yi meeting. Na ce kai, kawai ya samu waje mala a gidan TV fa. Na ce wannan ba mai bulala a kusa ne? Ai ya kamata a ladabtar da shi. To shi ɗan adam ɗin kanshi, Alƙur'ani ne ya kira shi da ɗan adam. Sannan bayan wannan ilimin na psychology a ɓangaren boko, a ɓangaren karatun Arabiya ana kiran shi ilmun nafs. Su ma suna da wannan karatun, ba wai ɓangaren boko ne kawai ake da shi ba. Sannan Alƙur'ani shi ma yana da yadda yake kallon ɗan adam. To kai tsaye yanzu za mu tafi cikin Alƙur'anin mu ga yaya ɗan adam yake. Kafin mu je nan ɗin kai tsaye, za mu ɗan yi shimfiɗa kaɗan. Shi ɗan adam da kake ganin shi, akwai halayen da na zuciya ne, akwai abubuwan da zuciya ce take yi, akwai abin da ake cewa ahwalul qalb, sun shafi zuciya ne. Na farko akwai farin ciki, alfarhu, ko ka ce asaruru. Akwai alhuzunu, damuwa da bakin ciki, wannan zuciya ce. Shi yasa da zaka kamu da ciwon zuciya, in ka je wajen likita sai ce ka rika rage damuwa. Auna ka kawai zai sai ce akwai abin da yake damunsa. Saboda me? Abin yana da alaka da zuciyarka. Akwai algadabu, fishi, aiki ne na me? Na zuciya. Akwai alkhawfu, wani zaka ga yana da yawan fushi, wani yawan damuwa, wani zaka ga matsoraci ne shi, ko me ake kawai ya dinga a'a da Allah, a bari, a bari, a bari. Duk motsi zai ce to ai ni tsoro nake kar a samu kaza. Da zaka bubbuga kafa a bashi, sai dai a kamo shi ko ba ai komai ba. In ka sake akuya zai ga ta wuce a gudu, shi ma sai ya bi ta zai buya. Alkhawfu kenan. Akwai almawaddatu, soyayya, zuciya ce take. Sannan akwai alhasadu, hasada, aikin zuciya ne. Wani malam haka kawai zaka ga in ya ganka da wani abin da shi ba shi da shi, kamar zai cije ka.
Ai cizon yana yi, Allah ne bai ba za a yi.
Ya fi so duk inda zai ganka ya ganka a dake, ko da za a daku tare da shi ba komai. In dai ya ga wani abu na rahama a tare da kai, to shi ya shiga uku, ba zai ƙara nutsu, sai kwana bai bacci ba wallahi. Ya fi so ya ganka a koɗe, sama da ƙasa a dake, gashinka ya isa aski, ka kasa yin aski, ka yi budu-budu, hannun riga ka ɗaya da lin ɗaya ba lin, Ƙafa wandon ka ɗaya tafi ɗaya tsaho, takalmin ka wari da wari yayi sufana, kayi kwantsa, kayi ƙura, kana kanna ido ɗaya, yunwa za ta kwantar da kai. Ce kaga mazaje kenan, malam akwai juriya. Shi haka yake so, wai juriya. An gane? Akwai tausayi, arrahma, hali ne na me? Na zuciya. Sannan a ɓangaren tunani, ɓangaren hankali da tunani, a tafakkur, a zihin, akwai abubuwa. Na farko akwai yadda ɗan adam yake yanke shawara. Wannan aiki ne na tunani, ba aikin zuciya ba ne. Yadda mutum zai zauna yi tunani, a ƙarshe ya gane wace shawara zai yanke. An gane jama'a? Sannan bayan haka akwai fahimta akan al'amura. Wani zaka ga daga an kawo abu yake fahimta, wani kuma zaka ga sai an ta fama da shi, wani kuma zaka ga shi a baibai yake fahimta abubuwa kawai. In ka zo da abu fari to kallon baki zai mai, in ka zo da baki ya mai kallon ja, in ka zo da ja ya mai kallon shudi. To in Allah ya haɗa ka da wannan, sai dai ka lallaba ku rabu lafiya. Shi waye da gangan yake ba, tunaninsa ne yake tafiya a haka. Akwai al'ilmu, aiki ne na hankali. Yanzu misali ilimi, ai wanda ke da ƙwaƙwalwa da nutsatsen hankali shi yake fahimtar ilimi. Akwai wanda zaka ga ai ba zuciya ce ba shi da ita ba, hankali ne babu, sai ya kasa karatu. Wannan aikin mai aikin hankali kenan. Sannan akwai at-tarbiyya, akwai al-mumahara, ƙwarewa akan wani abu, wannan aiki ne na hankali. Kai da kanka zaka ce wane yana da bambancin hankali da wane, har kana gane wane yafi wane hankali. Aiki ne na me? Aiki ne na hankali da tunani. Sannan akwai ɓangaren ɗabi'a, akwai abin da ɗabi'a ce. Za mu zo mu shiga ƙur'ani, shimfiɗa muke. Akwai ɓangaren ɗabi'a, akwai wanda zaka ga shi a ɗabi'arsa mai gaskiya ne. Ita gaskiya ba ta da alaƙa da hankali ko zuciya, kawai ɗabi'a ce. Wani lokacin za ga mutum mai raunin hankali ma yana da ita. Wani zaka ga al'amura na zuciya wanda muka lissafa ba su dame shi ba, amma yana da gaskiya. Ko me aka zo za a yi, shi gaskiya zai faɗa, sai dai a dafa shi. Sannan akwai alkazibu, akwai tataccen makaryaci. Shi ko me za a yi, ko za a dake shi sai ya ƙarya. Kuma ƙarya ko ba zai samu ko sisi ba, shi sai ya yi ta, sannan hankalin shi zai kwanta. Haka kawai za a zo da abu bai sani ba ya araya ya fa ya ce wallahi na sani. A ce to ya ake ce ai da aka yi kaza aka yi kaza. Shi da kanshi bayan ya gama zai ce kai malam ka ji wata ƙarya da ne kuwa? Shi da kanshi ba zai riƙa ba da labarin wani yayi ƙarya. To ɗabi'a kenan. Sannan akwai asabaru, haƙuri. Wani ɗabi'arsa mai haƙuri ne, ba yanda za ka yi ka canja shi. Ka dinga faɗa wani bai da zuciya, ayi ka za ka ƙyale in ni ne, wallahi ba yanda za ka yi malam, sai dai ka rabu da shi. Ɗabi'a ce. Sannan akwai al'ajalatu, gaggawa. Wani daga an ce ga wani a Legas, kai shi jirgi magani yake baya tafiya. Zai inda za a ƙyale shi abu inda za a je a jirgi sai ce zai tafi a kafa, saboda gani yake zai riga zuwa. Duk abin da ya sa a gaba, abin da za a shekara 10 ana yi yau yake so a gama. Don ka haɗu da wannan shi ma sai ka bi shi a hankali. Akwai azulmu, zalunci, ɗabi'a ne. Shi zalunci wani lokacin za ga ba shi da alaka da ilimi ko jahilci ko kaza ko kaza, kawai in ɗabi'ar mutum ce sai yayi. Zalunci ɗabi'a ce. Sannan akwai mutuntawa, alkarmu ko ka ce mutunci, ɗabi'a ce. Ba ruwansa da mutum shugaba ne, malami ne, mai kuɗi ne, talaka ne, in dai yana da wannan to zaka ga ɗabi'a ce yana gudanar da ita. A ɓangaren ɗabi'a akwai mai, akwai albukulu, rowa, ɗabi'a ce. Wani zaka ga shi kawai in dai aka zo kar maganar wani abu zai ɗauka ya bayar, to za ka ga kaman ba yaran ku ɗaya da shi ba. Duk hirar da kuke a duniya za ku fahimci juna, amma idan aka zo ɓangaren zai ciro wani abu, to daga nan kun daina, ya daina gane yaranka, sai ka ɗauka wallahi ba ku taɓa haɗa yare da shi ba. To ɓangaren albukulu kenan. Sannan idan ka tafi akwai tasiri na tarbiyya. Me yake tasiri a tarbiyyar mutum? Na farko akwai iyaye, alwalidan, mahaifi da mahaifiya. Shi yasa in za ka yi aure ka nutsu, ka tabbatar wannan matar da za ka auro in ka ga 'ya'yanka suna irin ɗabi'unta ba za ka damu ba. Wajibi ne sai sun biyo ta, ko ba su rayu da ita ba abin yana bin jini. Ko ana haifar su ranar za ka kwashe, kar ta shayar da su, wa ya haife su?
To akwai abin da sai sun ɗauko. Ke ma in zaki aure, ki nutsu ki gane cewar duk ɗan da kika haifa kin yadda ya zama irin mijin, dan sai ya ɗauko ubansa. Akwai wanda sai ta ɗauko uwarta. In ba shi da mutunci, bakin mara mutunci ne, to wata ran shi da ɗansa za su haɗa kai ma su yi miki. Kai ma in ka sake da yayan za ta haɗe kai. Kar ka riƙa cewa a ai ka san da yake wannan ai kafin ta shigo ne. Wallahi ta shigo kai ma ta yi tafiyar ruwa da kai. Ka san wani haka yake ce rabu da ita a dai daura kafin ta shigo ne ai. Tana shigowa kuma shi zai shiga hannu. In za ku tare duk garinsu ba ku yi ku kwato shi ba. Sannan akwai tasiri na ara, area da kake zaune tana da alaka da tasirin tarbiyyar 'ya'yan da ka haifa. Na farko abin da nake gaya ma magana iyaye, kar ka tafi gidan marasa mutunci ka je ka yi aure ka yi tunanin wai 'ya'yanka za su yi mutunci. Wani kawai jininsa ne zai haɗu da kawun shi, kuma lalatacce ne, kuma ba yadda za ka yi ka raba su, ɗan uwansa ne. Yanzu kwanan nan malam ba ku ji wani da shi da kawunsa suka haɗu suka je suka kisa ba? Ƙanin mahaifiyarsa ne fa, uwa ɗaya uba ɗaya, aka haɗu da ɗa da uba aka je aka yi kisa, kuma suka kashe ƴan uwansu, aka kashe ƴan uwan wannan, aka da aka kashe ƴan uwan wannan. A yadda labarin ya fito. Eh? Za ka raba shi da kawunsa ne? To sai kana lura da wannan. Sannan area, kar ka zo tsakiyar lalatattu kawai ka kama haihuwa a gurin, ka riƙa cewa ai da yake ka san ni ina da tsauri, ƴaƴana ba sa fita. Lokacin da za su fita kai kana ina? Idan masara ta maka wani marin kafin ka dawo hayyacinka, shi dan yana ina? Ha? Sannan akwai tasiri na al'ada. Ya al'ada ku take? Me yasa kake ganin wasu suke tafiya kudancin Najeriya su haifi ƴaƴa sai su ɗauko su tun suna ƙanana su dawo da su arewa don su girma a nan? Saboda me? Sun san tasirin al'ada. Malam, wallahi wani lokacin idan ka je ka ga Bahaushe a kudu nan ba za ka gane shi ba. Mutum ne za ka gan shi da tirikwata da singileti, ya yi wani irin zane-zane a fuskarsa, ya yarba tsagashinsa, ya murɗe, ya yi rasta, ya sa sarƙa, Ga ɗan kunne, ga komai.
Ga 'yan kunne.
In ka je kusa da shi ma wallahi ba za ka fara mai Hausa ba, sai ya yi kai ta mamaki, ce dama wannan ɗan Bahaushe ne yana jin Hausa. Saboda me? An haife shi a can, ya girma a can. Ko ya je can bai gama zama mutum bai je ƙarasa, ko kuma sakarai ne ba shi da alƙibla. Shi yasa wasu in suka haifi 'ya'yan sai kaga sun ɗauko sun dawo da sunan. Sannan akwai mu'amala, da wani kalar mutane kake mu'amala. Shi yasa aka ce zama da madaukin kanwa shi yake me? Shi yake kawo farin kai. Sannan akwai asuhuba, abota. Sannan akwai munanan ɗabi'u na ɗan adam, wanda duk wanda ka gan shi da wannan abubuwan, kamar yadda mun lissafa wasu ɗazu daga ciki, ka yi ƙoƙari ka kiyayi ƙarya, mummunan ɗabi'a ce, hasada, girman kai, zalunci, rowa, ha'inci. Duk waɗannan abubuwan ka yi ƙoƙari ka ga ka nisance su. Da ƙeta, ka san akwai wanda shi ƙeta ce kawai a gaban shi. Zagi, wani ko baka yi mai komai ba sai ya zage ka. Akwai giba, kawai shi wani duk motsinka sai ya yi da kai. Ce wallahi kaga wani ya siyo takalmi, to me ya maka da ya siyo takalmi? Wallahi kaga wani shinkafa yake ci. Haka kawai ba, to kai me ka ci? To ɗabi'a ce wannan munana wanda Alƙur'ani ya hana. To shikenan, na farko za mu tafi kan abubuwan da halittar ɗan adam aka yi da su. An gane? An halicci ɗan adam ne da su, ba wai wata ɗabi'a ce wadda ya koya daga baya ba. Na farko Alaramma, mu shiga cikin Suratun Nisa'i, sura ta 4 a cikin Alƙur'ani, aya 28. Allah ya ce yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Allah ya ce yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah yana so ya sassauta muku ne saboda wa khuliqal insanu da'ifa. An halicci dan adam da me? Da rauni. Duk yanda kaga dan adam yana da rauni, abin da baka yi tunani ba sai ya canja shi. Wani yanzu kuna cikin al'amuranku da shi, firgita shi kawai za a yi, daga nan ba za ka ƙara gane kanshi ba. Wani wallahi malam da'awa ake yi, daga ya ga bai gane gurin ba, in ya gudu wallahi shikenan. Wani lami lafiya Za ku tafi da shi daga ya karaya a hanya sai dai ka ƙyale shi. Kai wani tsorata zai ma kawai ya mutu. Abinda za a yi mai din yake tsoron a mai ba a mai ba zai mutu. Kawai ya firgita. To ɗan adam yana da rauni. Wannan Allah ne ya halicci ɗan adam, shi yake gaya maka sani. Saboda haka kar ka taɓa tunanin irin ƙarfin zuciyar da kake da shi a komai, kowa yana da shi. Za ka zo in ka sake ka haɗa tim ku 20 kuna cikin yin abubuwa kawai ka gani sun canja. Ka koma kana magana ma kaman ba sa fahimta, kawai abin ba za su yi ba kuma ba za su iya fitowa ce ma ba za su yi ba, kawai sai a ta kawo ma matsaloli. To yanzu in aka yi kaza fa, kawai a ƙarshe malam in kana da ƙarfin zuciya ka aje kowa ka je ka yi abinka. A cikin wannan jajircewar da za ka yi, Allah zai tsamo wasu masu irin ɗabi'unka ya kawo ku haɗu ku yi tare. In kun taho ku 100, 99 suka zare suka baka kai kaɗai, in dai abin kirki ne ci gaba da yi. Allah yana gaya maka ya halicci ɗan adam da rauni. Kar ka zo ka ga mutum ya yi rauni ka kama mamaki. Allah ya ce me? Wa khuliqal insanu da'ifa. Sannan bayan haka ɗan adam yana da wata ɗabi'a bayan wannan, akwai gaggawa. Ɗabi'a ce ta ɗan adam, wanda kaga yayi ba shi zai baka mamaki ba wanda bai ba. Saboda me? An halicci ɗan adam ne da wannan gaggawar. Wanda Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana wannan a cikin suratul Isra'i, sura 17 aya ta 11, wa yad'u al-insanu ala ramma.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير.
Na'am.
وكان الإنسان عجولا.
To kaji abin da Allah ya ce, wa yad'u al-insanu bi sharri du'ahu bil khair wa kana al-insanu ajula. Malam mutum ne fa yau za a kai shi kasuwa, ya je ya samu wanda ya shekara 30 a kasuwar, amma yana so ya fi shi jin daɗi. Shekararsa 30 ba a kasuwar. A? Mutum ne fa malam za a kai shi makaranta yau, malamin watakila kafin a haife shi ma ya haura shekara 30 yana koyarwa, amma so yake yanda malamin nan yake haka shi ma yake so ya gan shi. Malamin zai iya faɗan magana ta ilimi ya ce a ba haka ba ne. Duk gwagwarmayar da aka yi ta shekara da shekaru bai santa ba, saboda tsabar gaggawa. Mutum ne malam zaka ga ya sa wani abu a gaba, da zai ba abin a hankali zai yi shi cikin sanyin rai, amma in ya sa abin gaggawa har sai ya je ma ya jefa kansa a halaka. Can sai ka ji shi a daure, ana kaza ana kaza, la an kama wani an daure. Wani fa dukiya za a ɗauka malam mai rai a bashi ya juya, wanda da zai ba a hankali zai yi sutura, zai ci ya sha, zai taimaki iyayensa, zai taimaki ƴan uwan shi, in bai da lafiya zai yi magani, in ya ba a hankali har gida zai yi a ciki ya je maka, amma kawai sai ya ga to ya riƙe ta mana gaba ɗaya kawai. Kawai sai ya hijacking ɗinta. Daga nan shikenan ya ɓata harkar, a kama shi a matse shi, a kwakwaci wasu, shi ma wani ya ji labarin ya cuta, shi ma ya cuce abin da ya cuto, shikenan kuma ya kare kowa ba shi da komai. Sai da zabar gaggawa. Wannan ɗabi'ar ɗan adam kenan. Sannan bayan haka ɗan adam akwai masifar jayayya. Malam zuwa za ka samu mutane an zauna ana musun ƙwallo, in aka gama musun ba wanda za a ba ko kwandala a cikinsu, amma sai su kaca-kaca hada da kuwa. Har kisa malam ana yi. Ɗa da uba fa za ka samu suna musu akan ƙwallo. Mata da miji a kama musu har auren ya mutu. Kuma duk gaba ɗaya in ba a yi musun ba ba komai, in sun gama musun kuma ba wanda za a biya. A? Malam ka duba musun siyasa. Ai kaca kaca ai musu, ai sare sare, ai kaza, kuma wataƙila a cikin su ba wanda za a biya, ba wanda zai hau kujerar. Mutum ne malam zaka zo ka faɗa abin da bai sani ba, shi da kansa zai riƙa cewa duk da ban sani ba amma ba haka ba ne. Yana musu kuma da bakin zai ke faɗa bai sani ba. Dan adam kenan. Shi yasa Allah yake faɗa mana a cikin suratul kahfi, sura ta 18 a cikin Alqur'ani mai girma, aya 54, ya ce wa laqad sarrafna fi hadha
ولقد صرفنا في هذا القرآن من كل للناس من كل مثل.
للناس. Wa kana al-insanu.
وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
To malam, ka ji ɗabi'ar ɗan adam kenan. Duk abin da ka ji ana faɗa, in dai ilimi ne, malam, ka ba Alƙur'ani zai kawo maka shi.
Gaskiya ne.
Wannan theories ne na Alƙur'ani da yake kawowa akan ɗan adam. Maganar wanda ya yi mutum ɗin ce wannan. Ko kai ina ganin in ka faɗi magana akan ɗanka yana yadda ko za a ce wallahi baban shi ne ya faɗa, ko a ce mahaifiyar shi ce da bakin da ta faɗa, ko a ce abokinsa ne kud da kud. To wannan wanda ya yi ka ne yake faɗa. Ya ce walaƙad sarrafna fi hadha alqur'ani, haƙiƙa mun jujjuya, mun sarrafa a cikin wannan alqur'anin, linnasi, ga mutane. Bai ma ce lil jinni ba, bai ce lil mala'ikati ba, da mutum ake. Min kulli masalin, dukkan misalai. Yace kai, amma wa kana linsanu akthara shay'in jadala. Yace dan adam da kake gani, wato ya fi komai tsananin jayayya. Malam, kaga mutum ya kafe akan abin da bai ma sanya yake ba. Ai kaza ne, ai kaza ne, ba kaza ba ne, kaza kaza ne. Malam, Allah ma ya faɗi magana fa wani ya ja, saboda tsabar me? Jayayya irin ta ɗan adam. Yana musu. Allah ya faɗa ya ce ba haka ba ne, annabi ya faɗa ya ce ba haka ba ne ba. Ɗan adam kenan. Sannan a gaba Allah ya ce ɗan adam akwai ƙauro. Malam, na rantse da Allah, kaga wannan baiwa ta Allah da kake gani, da ɗan adam aka danƙawa yake rabawa, wallahi malam, malam, to ka duba ka gani mana yadda ƙasar nan take. Ha? Ƙwarai da gaske. Abinda Allah ya faɗa mana kenan a cikin Alƙur'ani mai girma. Eh, ƙwarai da gaske. A cikin Suratul Isra'i ko sura 17 aya ta 100, qul law antum tamlikuna.
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
To ka ji fa abin da Allah yake faɗa. Ka ce musu inda ku ne kuke mallakar taskoki na rahamar Ubangiji, idan la'amsakatum khashyatal infaqi, za ku riƙe ne, ba za ku bayar ba, saboda tsoron ciyarwar. Mutum baya son bayarwa. Shi yasa ka lura da kyau, wannan bara ce zan baka. Allah yana gaya maka ne ɗan adam baya son tambaya. Ai Allah da ake ta roƙon shi yana ta bayarwa saboda shine wa? Shine Allah. Amma yanzu wani in account ɗinsa yana zuba, wallahi sai dai ka mutu. In account ɗinsa ya cika har yana zuba ko, wallahi sai dai ka mutu. Malam, ka duba shugabanninmu na ƙasar nan. Za a ɗauko mutum a ɗora shi akan kujera, shi ma ɗan talakawa ne, a geto ya tashi, wani ma a ƙauye ya tashi, ya ci baƙar wahala. Duk wani yaren da talauci yake ji shi ma yana ji, yarensa ɗaya da talauci. Yunwa, in ka ce yunwa ya sani, in ka ce dako ya sani, in ka ce ƙodago ya sani, in ka ce faskare ya san me kake nufi, in ka ce su ya san me kake nufi, in ka ce ɗan ballota za a yi itacen siyarwa ya gane me kake nufi, in ka ce gero da wake ya sani, in ka ce kanzo ya sani, in ka ce kwaki ya sani. Duk abin da ka faɗa ya sani. In ka ce daga ruwa sai kuka ya sani, ya san fate, ya san dambu. Amma aka ɗauke shi aka kai shi tsakiyar Abuja, aka bashi mukamin ku, malam, kawai sai ya fuska ya shaƙe kuɗin gaba ɗaya. Ka ji malam an ce an wawure kuɗi a lalitar gwamnati, ana tuhumarsa da biliyan kaza. Malam ya fuska ya yadda duk mutuncinsa ya zube akan kuɗin nan, ba zai fito da su ba. A kama shi a ɗaure, ya koma gidan yari. ‘Ya'yansa suna rayuwa Dubai, suna bugun ƙirji, ai ‘ya'yan wane kenan. Ba zai fito da kuɗin ba. A haka so kawai a zuba kuɗi, a zuba a ƙarƙashin ƙasa, a zo a yi ɗaki, a yi bango, a zuba, a zuba a rufin kwano, a ɗebe su, ya je ya kai kuɗin inda za a cinye, shi ma bai sai karɓo su ba. Akwai inda in ya kai kuɗin ma ba zai iya zuwa karɓowa ba, saboda in ya je aka yi mai wata harara shi ma guduwa zai, ya san an gane shi barawo ne ai.
Malam, wani ya yi bene a ɗaki.
Eh.
Amma ba matakala.
Ka gani?
Sai dai da tsari. Ne ko sai da gida.
Sai ya ɗauke tsanin saboda kawai ne ya biyo shi.
Da ke kuma da gida.
To wannan abin fa malam, wallahi wasu mutanen idan ka san ɓoyen da suke wa kuɗi, wani sai ya tattara ƴaƴansa da danginsa da aje a bubbuɗe account a rarraba kuɗin, wannan ya tura wannan, wannan daga can ya tura wannan, daga ƙarshe kuɗin ya je ya tura wani yaronsa, shi ma yaron ya cinye ya hana, su ta faɗa ka rasa dalili. Wannan abin yake faruwa saboda ƙauro irin na ɗan adam. An ba shi haƙƙin mutane fa ba nashi ba ne, amma ba zai bayar ba. Malam sai a ce an ware kuɗin yin titi daga guri kaza zuwa guri kaza, ka rasa inda kuɗin yayi. An ware kuɗin wutan NEPA, ka rasa inda kuɗin yayi. An ware kaza za a gyara matatun man fetur, ka rasa inda kuɗin yayi. An ware kaza za a gyara asibitoci, ka rasa inda kuɗin yayi. Bangaren ilimi an ware mai kaza, ka rasa inda kuɗin yayi. Saboda me? Ƙauro irin na ɗan adam, da abin a hannunsu yake ba za ku ba su ba, za su bayar ba. Saboda wa kana linsanu qatura, ɗan adam akwai ƙauro. Malam, wani in yana kashe kuɗi sai ka rantse da Allah bugawa yake, amma haka ya bar mutane a masifa, kuma ya san da haƙƙin ka fa, amma aka yi da shi zaka mutu. Ƴaƴansu kawai suka sani da matansu, wani ƴaƴan da matan ma ba sa ci, shi yake cin abinsa kawai. Gidansa ana nan ana cikin bala'i, wasu kuma suna nan suna bin matan banza. Malam, wani fa akwai wanda fa idan yana tare da macen banza, in matarsa ta aure tana son abu sai ta biyo ta hannun waccan. Ita kanta matar ta sani. Kai, wani ɗansa ya san karuwar shi wallahi, ɗansa da ya haifa. Malam, ɗan adam lalacewarsa ta wuce da yanda kake tunani. Ɗansa, shi yasa da zai ga ɗan yana aikin banza wallahi ba zai iya hana shi ba, saboda ɗan ya san baƙin tantiri ne. Wannan ɗabi'ar ɗan adam kenan. To yana da kyau a dinga lura da al'amura. Wannan muna karanta muku ne in za ka yi mu'amala da mutum ka san da wa kake mu'amala, kuma ka lura da kyau ka gani, kaga mu'amala da kake gani tana taimakawa mutum wajen ya zauna lafiya da mutane. Duk wanda kaga yana zaune lafiya da mutane, ai yana da mutane, wane kaza, wane kaza, to tsabar sanin halayyar su ne yasa ya gane ya zai mu'amala da su. Kai in baka sani ba za ka yi taɓatawa da mutane. Sai dai ka ji ana cewa ai wata masifaffiyar mallaka ce da shi. Wani kai malam naje yana faɗa, wani malami ne wai in dai kuka yi mu'amala da shi to ka zama nai, saboda wata mallaka ce da shi mai ƙarfi zai mallake ka. Kuma malam wallahi mu'amala ce kawai. Mu'amalar da shi yake dan ya zauna da mutane lafiya shi ba zai iya ba. Akwai wanda shi kuma ɗabi'arsa musguna wa mutane. In za ku zauna da shi minti 10 sai ya bata maka rai, sai dai ka daina zama inda yake kawai. Kana zama zai yada magana, ya kawo abin da ya tabbatar baka so, ya ce sai an yi, kuma in ba yi ba cutuwa zai ba. Haka kawai dinga yi maka ratse, in baka yadda ba ya fushi. Su ma irin waɗannan suna nan. Wani kuma ya addabe ka, duk abin da ya jajibo sai ya ja ka ciki, ko kana so ko baka so. Duk in ya tattaro ko na zubar mutunci ne sai ya fusgo ka. To wannan ɗabi'un ɗan adam kenan. Sannan bayan haka Allah ya shaidi ɗan adam da zalunci da kuma jahilci. Allah ya faɗa mana wannan alarama a cikin suratul Ahzab, sura 33 aya ta 72. Inna aradna amanata.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان
Ya yake?
إنه كان ظلوما جهولا.
To kaji abin da Ubangiji subhanahu wataala yake faɗa. Dan adam ne nan yake faɗa, ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali. Lallai mu mun mujirar da amana ala samawati wal ardi, an ba wa sammai, an ba ƙasa, wal jibali da duwatsu. Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamala al insan innahu kana zaluman jahula. Suka zaunata suka ce a, amma shi da ya ce ba komai. Ya karɓa saboda me? Innahu kana zaluman jahula. Mutum ne malam dama tantirin azalimi ne.
Shi yasa zaka ga ba abin da yake shakar ya faɗo hannunsa dan ya san ɗabi'a sadama baya tsoro. Amana za ga a guje yake binta a bashi saboda ya san ci zai. Ga zalunci ga jahilci. To ga ya mun yanzu mutum ne aka ce maka na farko ga rauni, ga gaggawa, an gane, ga jayayya, ga ƙauro, ga zalunci, ga jahilci. Ga mun yadda za ka yi da shi. A? Sannan ba a nan abin ya tsaya ba, Alaramma. Mu je su cikin suratul ma'ariji, sura ta 70 a cikin Alkur'ani, daga aya ta 19 zuwa ta 21. Innal insana khuliqa.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Ya yake?
إذا مسه الشر جزوعا.
In ya samu kuɗi ba.
وإذا مسه الخير منوعا.
To kaji ƙari ma Allah ya ƙaro. Innal insana khuliqa halu'an. Kaga dan adam da kake gani, Allah ya ce yana da wata ɗabi'a da a larabci ake ce mata halu'u. Menene wannan ɗabi'ar? Gashi nan an fasara maka ita a gaba. Idza masahu sharru jazu'a. In wani mummunan abu ya same shi malam sai raki, ba zai shiru ba. Wallahi malam an yi kaza, an yi kaza, na yi ciwon kai bara, haƙori na yi ciwo bana, ga yatsa na yana ciwo, an yi noma ba samu ba, kasuwa ba ciniki, na rasa inda zan yi, gashi an zo za a yi auren yara, an yi haihuwa, an yi kaza, gida ba abinci, gari ya rikice, rayuwa ta yi tsada, ga 'yan siyasa sun faɗi, wannan kawai abin da zai ta gaya maka kenan. Dan adam kenan raki. Wai za masa alkhairu, in ya samu makudan kudade malam sai ka ji tsit, sai dai kawai kaga yana ta kashewa. An gane? Sai dai ga yana ta kashewa. Can kawai sai ka hango shi a wajen mai kaji yana wannan nawa.
Ce 8,000.
An gama can kawai sai ga wajen mai tsire. Can kawai sai ga shi a wajen mai shayi malam an mai haɗin kauri. Ya shigo bindi wata sai ga shi a wajen shawarma. Sai pizza, sai ka je hau jirgi ya ba ƙasar. Ya tashi ya koma unguwa kaza. An yanzu ma ya sai kaza. Yayi sai ka ji tsit. Ta kara maka lafiya ce wallahi. Ka san al'amura sai a hankali.
Ba ko ake gaya ma ba.
Malam na adam kenan. Daga kaji ya ishi mutane to matsala ce. Amma in dai alkhairi ya samu tsit, wai za masa alkhairu manu'a, sai ya hana. Malam wanda yake wannan bayanin ka ce bai san dan adam ba? Wanda ya dan adam din ne, kaman bature ne da zai mota ya jefa maka manual a ciki, ya ce wannan kaza ce, in tai kaza kaza ne, ba a sa mata kaza, mai ake sawa a nan, a sa ruwa a nan, nan kuma shine totir, in an tayar ga ki nan, kafa ake dorawa a nan, in ana so a tsaya ga birki shi ake takawa, wannan fitila ce da daddare ake kunna ta, in an ga mutum ga horn nan ake dannawa, sannan ga taya sai da ita za a yi tafiya. To wannan wanda ya santa ne yake gaya ma wannan, shi ya dan adam, shi yasa yake baka labarinsa. Ba wanda zai baka labarin da ya dara wannan. Duk wanda zai baka labarin dan adam in dai ba Allah ba sai ya rage. Saboda ai zai baka labarin iya wanda ya sani, iya wanda yake tare da su ne. Shi ko Allah yana kalmaso maka duka duniyan ne baki ɗaya baka labari. Da zamanin da ka sani da wanda baka sani ba, da wanda ya wuce da wanda za a yi a gaba. Wannan dan adam kenan. Sannan akwai wani kashe-kashe da malamai suke masu ilimin nafs. Akwai nafsun ammaratu bisu. Ai ana jin wannan karatun suna faɗa ko? Sannan akwai nafsun lawama, akwai nafsun mutma'inna, akwai nafsun radiya, akwai nafsun mardiya, akwai suna nan da yawa, duka sun zo a cikin Alkur'ani mai girma. Na farko idan muka ɗauki nafs wanda ake ce mata ammaratu bisu, sai mu shiga cikin Alkur'ani mai girma Alaramma. Suratu Yusuf, sura ta 12, a cikin aya ta 53. Wa ma ubarri'u nafsi.
وما أبرئ نفسي.
Ya abin yake?
إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي.
Na'am.
إن ربي غفور رحيم.
Ka ji magana a cikin Qur'ani ce inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Malam rai akwai umarnin mutum da aikata mummunan abu. Haka kawai malam kana zaune fa, mutum bai ma komai ba, kawai zaka ji kaman kai kanshi.
Ba abin da ya mafa. Kai ranka zai raya ma ya ce to kai ka ciyo kala wani mana. Kai wucewa zai malam ka ce kawai ce wacce fa hararka yake yi. Kai a ranka. Kawai ka ji an samu matsala ka zo da mun faɗa ce me ya faru, ce Allah wani gani gani kawai da gaina mu. Ba haƙiƙanin me akai. Saboda innan nafsa la'ammaratun bisu. Eh? Amana za a baka kawai sai ranka ya riƙa raya ma to kawai ka cinye mana. Ha? In ka sake malam kawai gagiya ga lemo ba sai ka ce ko ka dan dan giyan ne. Tunda dai baka taba sha ba kuma dandanawa kawai za ka yi. Ha? Malam dukiyar marayu za a baka riko fa da naka, amma sai ka ji kaman ka cinye. In ba ka yi rinjaye wallahi sai ka ci. Malam mutum ne fa zai bar mata huɗu a gida kuma a kamo shi a gidan wani, wai an kamo kwarto. Wannan abun fa yana faruwa. Matansa huɗu fa. Wani malam zai je ya auri mace ya tsallake ya tafi wajen macen banza wanda in an kasa kyan matarsa 10 wallahi wacan bata ɗau ɗaya ba. Wata mummunar jarababbiyar kazama zaka gani. Ya je malam ya tattara kuɗinsa kawai ya kai mata. Ga matarsa a gida. Malam mutum ne fa ana karatun Qur'ani a nan. Kyauta ake yi amma zai ki zuwa ya je ya biya kuɗi ya shiga kulab ya sha giya, wannan kuɗi zai biya. Ha? Ƙwarai da gaske. Karatun Qur'ani kyauta ne amma ya fi gane ya je inda zai yi rawa. Da Allah da karatun Qur'ani da rawa gajiya ɗaya ce? Yanzu ka gan mu a zaune fa karatun muke. Ita kwarawa dole sai ka tashi, sai ka tsaya, sai ka girgiza, sai ka kada kafa, sai ka gaji lilis ba ko kwandala kuma biya kai. Kara da yunwa. Amma ya gwammace ya wancan. Ha? Wani fa haka kawai zaka je yana jin haushin wani. Wani bai ma kamata ya ci gaba da rayuwa ba, sai ka ji ya kashe mutum. Inda za a zo a tambaye shi me yayi, wallahi duk duniya bai sai kawo laifin shi ba. Amma ya kashe. Malam wani alkhairi ne zai tunkaro dan uwansa haka kawai fa ce bai yadda ba. Wani kuma shi ma da damar a hannunsa fa. Amma za ta tunkaro dan uwansa ya ce bai yadda ba. Malam ka duba yan uwan Annabi Yusuf. Kawai wai baba ya fi son shi to a jefa shi a rijiya. Su fa ba abin da aka yi musu. Wannan dan adam kenan. Innan nafsa la'ammaratun bisu. Malam. Wani kawai malam zaka ga kawai wani alkhairi zai ga ya same ka. Gida zaka gina kawai zo riƙa karewa gidan kallo ce to yanzu nan da zai kama da wuta ba gaba ɗaya konewa zai. Billahi lazi. Kawai shi wuta ya tuno. Ka zo ka buɗe shago ka zuba kaya ce wannan abin da kake gani akwai cin wuta. Shi bala'i kawai yake tunowa. Cewa da kai wannan kafa taka da zaka karye ai ba zaka ɗoru ba. Haka kawai ba. To dan adam kenan. Abubuwa da yawa wani shuka zaka yi zai ga gonarka ya ce tab wannan da ruwa zai ɗauke asarar da zai. Wallahi ba asarar wasa bace. Haka kawai fa baka yi bai komai ba. Wai da ruwa zai ɗauke kai shuka fa. Malam wannan dan adam kenan. Wani mota za ku shiga sai an ba da tafiya kawai ta zancen hatsari. Yana kaga motar nan wallahi in ta ƙwace ta dungura murfin ta rufewa yake. Kawai za ku je unguwa fa. Kawai ransa malam shi abin da yake raya mai kenan. Malam wannan nafsin kenan wadda take ammaratu bisu. Sannan bayan haka akwai nafsin lawama. Idan ka je suratul qiyama ala ramma sura 75 aya ta 2, mu fara ma daga aya ta 1. La uqsimu.
لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة.
Kaji abin da Allah ya ce, ya ce bana rantsuwa da yinin kiyama, haka nan bana rantsuwa wato da nafs, rai wadda take allawama mai yawan zargi.
Malam, mutum ne baka mai komai ba, kawai duk abin da kai ya ce wallahi da ni yake. Haka kawai fa. Wucewa za ka yi ce ai ni ya zo gani, zuwa yayi ya leko ya gani ina nan. Ba abin da ya haɗa ku ba. Malam, mota za ka je ka siya, ce wallahi dan ni ya siye ta. Mashin za ka siya, ya ce dan ni ya siya. Ya siya ne ya ga bayan mu. Haka kawai ba. Ce ai wannan wayar da kaga ya siya wallahi da ni yake. Duk wani abin alheri zargi, duk motsi daga ya ga wani da wani tare, ce ka gansu ko wallahi da ni suke, munafurci na. To wallahi mu nan gani nan bari. Kai fa ba ku ce mai komai ba. Ce nan gani nan bari mu ai dumaman mayya. Tsarguwa iri iri. Duk motsi kai ce wallahi tallahi da mu ake. Wa'azi zaka ce wannan wa'azin gaba ɗaya da ni ake. Na wani mutum da aka ce wani malami ne ya zo garin ya yi wa'azi, ya ce to wallahi duk yanda aka yi ma wancan malamin sun hira da matar shi, sai da ya ji ɗabi'unsa gaba ɗaya har wanda iya matar shi ne ta sani, kawai malamin sai faɗa yake. Ya ce munafuka, ya ce wato wancan malamin sai kika zo kika shiru a gida kamar baki san shi ba ko? Sai da ya ji ɗabi'unsa gaba ɗaya ake faɗa, ce wallahi wancan malamin da shi da matarsa suna hira. Malam ka ji zargi. Ha? Kaza kaza ne, ai daga kaga kaza ka camfa camfa iri iri. Ce an tare ne za a yi kaza. Wa'azi ba za ku zo ku tare wani ce wallahi sun yi mitin ne su tara makamai. Ya je kuma ba hujja. Duk hujjar duniya aka nema, duk kankanta ta bashi da ita. Malam wannan dan adam kenan. Shi yasa zaka ji wani malam ya kware a habaici. In dai habaici ne da shagube da ya da magana da jirwaye mai kaman wanka, saboda shi komai da shi ake. Ya yada magana can, ya yada magana can, duk in ya ga wasu ya ce wani abun ma sai ya zo ya tada fada a gane abun ba da shi ake ba, sai ya ce to ai na ɗauka da ni ake. Kuma yayi bala'i. Ce wallahi tallahi ai na ɗauka da ni ake, na san halin mutane ne ai. Annafsul lawwama kenan. Sannan bayan haka akwai nafs wadda take mutma'inna. Wannan ita ma Allah ya kawo mana ita a cikin Alkur'ani mai girma. Alaramma a cikin suratul Fajr, sura 89, mu je kan aya ta 27 zuwa 28.
Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna.
Me za ta yi?
Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya.
Ina za ta shiga?
Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati.
To malam kaji fa. Allah ya ce ya ayyatu hannafsul mutma'inna, ya ke rai wanda take mutma'inna mai cikakkiyar nutsuwa, irji'i ila rabbiki, kuma wajen ubangijinki. Ai ka san akwai irji, akwai irji'u ko akwai irji'i. Bambanci ne, wanda ya karanta nahwu ya san maganar me ake. Wannan ya unce ta ta'anisi ko? In namiji ne irji ila ha rabbika fas'alhu ma bali niswatillah, irji'u ila abikum. Kaga can irji namiji ne guda ɗaya, inda maza biyu ne sai ka ce irji'a ko? Idan da yawa ne irji'u, idan mace ce kuma irji'i. Tunda nafsu ce mutma'inna, kaga mace ce, irji'i ila rabbiki. Me yasa aka ce ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi? Annabi ai aka ce wato kalla la tadhi wasjud, aka ce mai saboda namiji ne, amma ita Maryam mace ce, irji wato ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina, saboda mace ce ake magana. Shi zaka ce irji'i ila rabbiki, ki koma gurin ubangijinki, radiyatan mardiya, kina yardajiya kuma abin yarda. Kaga irin ran da ake nema kenan, ka zama kana da nutsuwa da duk abin da Allah ya shar'anta ayi, sannan ka yarda da kanka, Sannan duk inda ka shiga ɗabi'unka za a yarda da kai. Wannan shi ma yana da me? Yana da kyau. Sannan bayan haka akwai wata nafsun daban. Ana kuma tsarkake me? Ana tsarkake nafsu. Sannan ana lalata nafsu. An gane? Ka san wani ɗan renin wayo ne. Shi zai zo kawai ya ta tafka tafka, ya ta aika aika, yana cewa da yake aika san lamarin Ubangiji, wallahi jarabta ce, mu ma muna so mu bari abin ne ba zai bari ba. Sai Allah ya ce a a, ba haka lamarin yake ba alaramma. Sai mu tafi cikin suratul Shamsi. Alaramma, sura ta 91 a cikin Alkur'ani daga aya ta 7, ya ce wa nafsin wa ma
ونفس وما سواها.
Me mata?
فألهمها فجورها وتقواها.
Na'am, qad aflaha.
قد أفلح من زكاها.
Wa qad khaba.
وقد خاب من دساها.
To kaji abin da Allah yake faɗa. Wa nafsin wa ma sawaha. Da rai da abin da ya daidaita ta. Fa alhamaha, sannan ya kimsa mata, ya saka mata, ya mata ilhamar fujuraha wa taqwaha, fajircinta da kuma takawarta. Ashe ana halitta dan adam ne da me? Da dabi'u guda biyu, kai zaka zaba. Kar ka zaba aikin banza ka riƙa cewa wai jarabta ce Allah ne ya dora maka. A'a. Malaka ne raina wa mutane wa in zaka dawo daidai kawai ka dawo daidai. Kwarai da gaske. Qad aflaha man zakkaha, ashe aikinka ne ka tsaftace zuciyarka. Hakika ya rabauta wanda ya me? Wanda ya tsarkake ta. Wa qad khaba man dassaha. Wanda ya bata ta kuma ya lalata ta, shi kuma ya tabe. Ashe wannan aikin waye? Aikinka ne kai aka bawa. To ita kuma nafsu kokawa ake da ita. Ka san wani sallamawa ransa yake ce to ai ka san abin da rai ke so. Ce wallahi na yi na yi in bar abin, amma tun da raina na so na rasa yadda zan yi. So yake duk abin da ransa yake so sai yayi me? Sai yayi. To wannan kuma Allah ya gaya maka ba haka ake ba. A cikin suratul Nazi'ati, sura 79 a cikin Alqur'ani, aya ta 40, ya ce wa amma man khafa maqama rabbi.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى.
Ina za shi?
فإن الجنة هي المأوى.
To kaji ya ce wa amma man khafa maqama rabbih, amma wanda duk ya ji tsoron muƙamin ubangijinsa, ya tuno matsayin Allah ya ji tsoronsa, wa na'an nafsa, ya hana san zuciyarsa, ya hana ransa anil hawa bisa ga san zuciya. Ashe rai ana hana ta san zuciya ne, ba wai ƙyale ta ake ta yi abin da take so ba. Da ka ji kaman ka sha giya, to kai fada da wannan abin. Ka ji ba ka san karatu, kai fada da wannan abin. Kar ka zauna haka ce wallahi maganin niyya nake nema.
Bai da ku ba ne.
Ka san shi ba zai yi niyya ba, wai maganin niyya yake nema.
Bai da ku ba.
To kaji Malam Iliya ce bai da ku ba. Da za a daga wa Malam Iliya kai a bashi a aro mai bulalan sarkin mayu, a daga ka a danka ka a ce gashi nan an baka amana, da Allah so ake diyar da za a yi wannan ya karatu.
Gaskiya ne.
Da kai ma baka san lokacin da zaka haddace Qur'ani ba, sai dai ka ji tilawa ka ta hadu. Eh, da wani da ake ba da labari, wai baban shi malami ne, sai ya zama baya son karatu, yake so ya lalace. Uban yana ta fama da shi, wane ka yi karatu, zai ce insha Allah za a yi. Ka zo ka yi karatu, kaga makarantar nan taka ce, so ake ka riƙa darasi, ce insha Allah za a yi. Ya ƙi. Da uban ya kama shi, aka je aka daure shi a mari, aka dinga jibga shi tun yana taurin kai ya saduda, ba zai ci abinci ba, ya dawo yana ci. Ya gama ya haddace Qur'ani, sannan aka kunce shi. To shi yasa da in ya zo wucewa ya ga mutane da yan daba a zaune, sai ce yanzu na faɗin mahaddata ne, ƙyale su kawai akai wallahi. To Allah da alarammomi ne, ƙyale su kawai akai. An gane? Mala akwai wanda wala in yadda ku zai abin kirki fa. Kar ka ɗauka wai kuma kawai daga an ƙyale shi kenan. Akwai wanda wala yana da kowa zai abin kirki. Baka ji an ce ku lika lisanu da iba ba? Ai wani ba a dora shi a hanya ba ne malam. Shi yasa a dinga ƙoƙari ana tarbiyyar 'ya'ya. Kar ka zira wa ɗanka ido ya lalace, ka riƙa cewa ai ɗan yau, kai ma uban yau ne ai ko? Ai ka san ɗan yau ka haife shi baka haifa halinsa ba, ya gaya maka?
In za ka tsaya kai malam kai wa yara tarbiya, ka tsaya kai musu tarbiya. In ba za ka iya ba, baka da lokaci, ka kai su inda za a yi musu tarbiya, kuma ka ba da haɗin kai a musu tarbiya. Kakka zo yayanka su lalace kawai ka ɓata wa mutane anguwa. Kaga mutum kawai ya ƙyale yaro malam sai abin da ya so. In aka tsawatar wa ɗan ma shi yake fara. Mu ba an sa wa 'ya'yanmu ido a garin nan, kuma wallahi ba wanda ya isa, mu cikakkun 'yan gari ne, kakana na kaza ma ɗan garin nan ne. Saboda haka a ƙara taɓa min yaro, ba wanda ya kai mu dangi a garin nan. Kai ka zo surutun banza, wannan aka tambaye ka? Ka sa yaro a gaba kawai yayi abin kirki.
Gaskiya ne.
Malam, duk inda ka ga lalatattu a duniya, daga wani gidan fa suka fito a lalace. Ko dai sun lalace daga gidan, ko sun fito wanda suka lalace daga wani gidan suka lalata su. Ba wani wanda aka jefo shi daga sama ko aka haife shi a lalace. Eh? Shi yasa wanda aka haifa ma shi ba shi da laifi, daga baya da yake yin laifin. Me yasa Allah ya ce wa idhal mau'udatu?
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Za a tambaya da wani zunubi aka yi, saboda a lokacin ita ba ta yi kowane laifi ba, jariri ba laifin da yi. Shi yasa an ka kashe shi ma sai an tambaye ka da wani laifi ne. Za a yi tambaya saboda an san ba laifin. Amma wannan ya haifa ya ban nashi ya lalace, wancan ya haifa ya ban nashi ya lalace, daga sun fito waje sai a samu lalatattu sun haɗu sai su yi majalisa, majalisar lalatattu. Duk wanda ya taso a unguwa, yaro ya taso, ba za su bar shi ba sai sun lalata shi. Shi yasa ka dinga lura da inda zaka zauna. Malam, wannan yana da tasiri. Wallahi in ka sake lokacin da ɗanka zai kama shaye-shaye baka sani ba. Ɗanka sai ya samu wata mummunar tarbiyya baka sani ba. Eh? Kana can kana ta faɗa, wallahi tallahi ba dai ni in haifi ɗaya kaza ba, mu jinin mu ba lalatacce. Ka san wani wai ya hujjarsa kenan. Ɗan annabi Nuhu da ya lalace, ka kai annabi Nuhu matsayi ne? Baka kai annabi Nuhu matsayi ba. Shi yasa kawai abin da zaka yi shine ka hana ranka bin san zuciya. Kai annabin Allah ne fa, amma sai da aka mai togaciya cewa kar ya bi san zuciya. Malam, ka duba matsayi irin na Annabi Dawuda. A cikin suratu Dawuda, ko ka ce suratu Sad, sura 38 aya ta 26, Allah ya ce ya Dawudu, gidan uku.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Kaji annabin Allah ne fa, mahaifin annabin Allah kuma ake wannan magana da shi. Allah ya ce ya Dawudu, ya kai Dauda, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Mun sanya ka khalifa ne a cikin ƙasa. Fahkum bainan nasi bil haqqi, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Allah sai ya ce mai wala tattabi'il hawa.
Gaskiya ne.
Kar ka yadda ka bi son zuciya. Da annabin Allah yake, ina ga kai? Ha? An gaya mai kare ba son zuciya. In ka bi wannan me zai faru? Fa yudillaka an sabilillah. Son zuciya zai batar da kai ne daga kan hanyar Allah. Shi yasa sai ka zama kana da birki a rayuwa. Ya zama kana da birki, kana da handbrake, kuma kana da giyar reverse, kana sa R. Ba wai ya zama a ce ai shi in ya sa kanshi nan duk bala'in da za a yi ya tafi kenan. Wata ran zaka da ku. Billahi lazi. Akwai inda ake taka birki, akwai inda handbrake ake ɗagawa, ko motsi ma ba a so a ƙara yi daga gurin. Akwai inda kuma baya ake yi. Duk sai ya zama kana da wannan. Faydillaka an sabilillah. Sannan kar ka tsaya kana aikin banza kuma kana ta maganar wai kai ba za ka shirye ba sai dai Allah ya shirye ka. Ai Allah ya gaya maka a cikin suratul Ra'd ala ramma. Sura ta 13, wani yanki na aya ta 11 ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى
To kaji abin da Allah yake faɗa. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Allah baya canja wani abu da ke tare da wasu mutane. Kawai kun zo kun sa lalata a gaba ya zama Allah ne zai tilasta muku sai kun zama mutanen kirki, ba a yin wannan. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim, ku ne za ku gyara da kanku. Duk wanda kaga yayi abin kirki ba mala'iku ne suka sako suka yi mai ba. Kaga mutane sun gina masallaci, su suka gina abin su. Sun gina makaranta, su suka gina abin su. Sun haɗu sun zama mutanen kirki, su suka haɗu suka yi wannan tsarin. Ba wai mala'iku ne suka raka suka daga sama suka zo suka yi musu wannan abun ba. Shi yasa dole kowa in kana so ka zama mutumin kirki to tsara abin kirki kawai. In kana so kai abu mai amfani to tsara abu mai amfani. Wannan shine ka'ida. Meye dalilin da yasa ya zama mutum yana da kyau ya san cikakkiyar halayyar ɗan adam, sannan yana da kyau ya gane munanan ɗabi'u, ya gane kyawawan ɗabi'u, saboda me? Saboda ya gane yadda zai yi a rayuwa. Saboda Allah ya faɗa mana abubuwan da ya cusa wa ɗan adam a cikin ransa, wanda mafi yawa su suke jan ɗan adam zuwa ga ko dai ga nasara ko taɓewa ko abin kirki ko aikin banza. Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani a suratu Ali Imran sura 3 aya ta 14 ya ce zuyyina linnasi ala ramma.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا.
Da me kuma? Zalika. Shi kuma Allah fa.
والله عنده حسن المآب.
Kaji abin da Allah Ubangiji subhanahu wataala yake faɗa. Yace zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i. Allah ya ce an ƙawata linnasi ga mutane hubbu shahawati, so na sha'awa, minan nisa'i na daga mata. Shi wani malam in dai ka zo maganan mata to a nan ake tashin kansa. Ce ai akwai wata yarinya budurwa a gidan nan, ya ce kai ka ce wallahi.
Ko bazawara.
Ce wallahi tallahi, ce akwai wata bazawara sakin wawa a gidan nan, ya ce Allah malam zo mu je, to zo mu je. A ai ko wasu ƴan mata sun sauka a nan, magana ta kare. Shi kawai a nan ake tashin kansa, daga an zo da magana mace to an daina gane kanshi. Shi a nan yake zarmewa. In yayi amarya ko za ta yanka dangin shi gaba ɗaya ba ruwansa. Sai a riƙa cewa a bita a hankali, ka san yarinya ce. Shi ba ruwan shi, ai amarya ce. Ya zo malam ta afka wa mutane, ta riƙe ta tsarin gidan, ta dira wa 'ya'yan shi, ta dira wa tsohuwar matar da ta tarar, ta yi duk abin da za ta yi, ta fasa dangin shi, ta ja da uwarsa, ta yi duk abin da za ta yi. Wallahi wani malam jarinsa ma sai ta karya shi. Ai amarya ce. Wani kuma uwar gida ce. Ai an aure ta tun babu komai da ita aka tara, saboda haka duk wanda aka auro sai dai ta bi ta. Ba ruwan shi da haƙƙinta. Kai yanzu kishiya zaka sa a hannun kishiya? Ka san kishiya kuwa?
Bai sani ba.
Ha? Bari maka misali. An taba kasa ka a wajen neman aure? Da Allah kwatanta min girman haushin wanda ya kasa ka da kake ji. To tana jin abin da yafi wannan. Ka taba neman aure da wani, kuna neman mace ne za ku aura? Ka samu ka aura da kyar? In ka zo ka samu bayan ka aure ta yana waya da ita kake, tana waya da shi ya kake ji? To tana jin abin da yafi wannan. Kaddara min yanzu wanda ya kasa ka a ce to ga amanar shi an baka, kaka yadda ya lalace. A ce wallahi amana ce za mu baka, ce wane ne? Eh, a ce ai talla ne wanda ya kasa ka. Saboda haka da Allah ya riƙa sallah akan lokaci, kar ka yadda ya lalace, kuma ka a riƙa barin shi yana tafiya yawo. Saboda haka kuma kar ka ji komai, mun baka shi halak malak, ga bulala nan ma mun siyo maka. Ha? Ce kuma yana da juriya yunwa, kaka damu da bashi abinci. To ya zaka ɗauki wanda sau nawa za a zo a yi sharri ma kai da ƙyar zaka warware shi, kuma a haka zaka bata a hannunta? Sharri fa za a zo da shi gaban ka, wani ma sai ka yi hukunci, sannan ka zo da ƙyar ka gano daga baya ba gaskiya ba ne. To jama'a sai an kula, in ba haka ba wallahi ba ruwan Allah ƙona ka zai yi.
Wannan shine ka'ida. Wani malam a ɗauki rikon marayu a bashi kawai sai sallama wa matar. Ita ba danginta ba ne, kai ne danginka. Wata ana yin dace a samu ta kirki, wata kuma wallahi mummunar azaba take gana musu, kai baka sani ba. Wal banina, malam gasan yaya mutane. Kar ku ji an ce zuyina linnasu hubbu shahawati minan nisa'i, ku ɗauka wai su wai mazan su kadai ne suke son mata, su ma matan suna son maza. An yi ma haka ne dan kai ka tuno mafahumul mukhalafa din da kanka. Kai baka taba jin wata ta ce in ba wani ba sai rijiya? Ko ba ƙarya take, ba rijiya za ta faɗa ba. Da za ka jefa ta a rijiyar ma in ta fito wallahi sai kun shari'a. Shi ma wanda ta ce da in ba shi ba sai rijiya, da zai jefa ta a rijiya in ta fito sai ta kai ƙarar shi. Ha?
Ce duk ƙarya ce kenan.
Duk magana banza ce. Wata aka ce wata ce in ba wani ba sai ta kashe kanta, aka hana ta shi, ta je ta sha guba, aka ɗauke ta da gyara aka kai ta asibiti, ta dawo kuma wata ke godiya. To ba sai ki faɗa ba za ki mutu an hana ki? Kuma ya godiya take yanzu, wai ashe tana da masoya ta gode. Kai ka jire ni wayo da Allah. Ta dan gogarta ko? Dama ta gida bata sha da yawa ba. An gaya mata in kika sha kaza zai yi kisa, amma in kika sha dan nan to wannan zaki dawo insha Allah. Ta samu aka taro ta da wuri. Ce ashe tana da masoya ta gode. Kwarai ko wani kuma ƴaƴa malam, wani in ka taba ɗansa wallahi sai ka ɗauka rana ake tashin kiyama. Duk wani bala'in duniya sai ya zazzage maka. Za a iya fitowa kan layi a keta riga a daku a yi dambe, mata wadda baka taba ganin ta ba hijabi ba sai ta kusa yin tsirara akan layi saboda ɗa.
Gaskiya ne.
Haka maza malam, wani ɗana za a taba, an sa 'ya'yan mu a gaba, wallahi tallahi ba isa ba, daga nan har ko ina ne sai mu je a yi kaza. Malam mutum ne fa zaka ji ɗansa ya je ya yi wani ta'annati, an kama shi shi ma a wajen barnar, ko an kashe ko an yi wani abu, amma ya fito gidan rediyo yana an kashe min da gwamna ka shiga, sai ka ji wani tataccen ɗan wiwi ne ɗan nashi, dilan wiwi ne ya lalata 'ya'yan mutane a unguwa.
Sheki.
Mutum fa ɗansa ne zai yi kisa, a kama ɗan aje a kulle ya tafi karɓo shi, wai shi a sakan mai nashi ya ci gaba da rayuwa. San yaya kenan malam. Wani wallahi a gaba zai tasa ɗan ya sangarce. Wani fa malam ya je ya yi karatun, ya je gabar, ya je yamma, ya je kudu, ya je arewa, ya shiga badawai, yunwa ta daka shi har ya moka dai har yanzu bai dawo daidai ba. Kwaki da kanzo ba ya san jan kwaki, ya san fari, duk wani abu gaya gaya duka ya sani, ya san abinci mai yami, ya san gajala, amma ba zai iya sa dan shi a makaranta ba saboda ka a sa yaran sai yayi karatu. Shi ba kalar da ko da bai ba, amma ba zai iya sa dan a makaranta ba. Ha? Wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Malam dan adam gasan kuɗi. Malam mutum ne zaka same shi in ka ce ya fito da 100,000 sai dai ka yanka shi, amma yana maka lissafin miliyan 50. Yana ai da yake ka san akwai wani target da na yi. An gane? Yana ai in dai abin nan ya tabbata wallahi kawai sai dai ku ga na yi bindiga kawai. Wai shi bindiga zai yi. An gane? Ai kai dai ka bari kawai, akwai wata kalan mota, wata latas da ta fito. Zan siye ta na sai iPhone 17. Ƙasashe yanzu haka na yi list da fai zan fara zuwa. Daga nan inda tashi sai ina ne sai Toki. Akwai wani dogon gini wanda duk duniya ba har cikinsa zan je in shiga.
Sai ka
Za a yi kaza, za a yi kaza. Nan da nan a jirgi, kai dai ka rabu da su kawai, mutane ba su san mu ba ne. Eh, bari ta fashe kawai. Kawai na ta lissafi al'aba son kuɗi. Duk maganarsa ta kuɗi ce kawai. Malam na ga wanda yake ta rantsuwa fa shi billahi la ilaha illallah sai ya kuɗi. Na rasa to kwata zai ko me zai. Wai kai an gaya ma duk wanda kaga ya tsufa da talauci an gaya maka yadda yayi? An gaya ma yadda ya tsufa haka ba cin shi aka yi da yaki ba? Ya tsufa haka? Ko an gaya maka bai nema ba ne, ko an gaya ma shi ba ya son kuɗi? Ha? Min az-zahabi wal fidda.
Wal khailil musawwama, ga san abin hawa. Kaga malam mutum ya zo ya tara motoci, wata ma sai a kusa shekara ba a hau ba, kawai siyo ta za a zo a yi parking, kawai in aka zo a ce kai akwai kaza a gidan, wallahi ita ba hawa za a yi ba. A ce a yana da private jet guda kaza, shi jirgin inda aka aje shi ma biya ake, harajin jirgin biya ake. Shi kadai kawai ya fi son in ya tashi zai tafiya kawai a wa jirgin ki a tashi, ba magana ma ya je airport ya sai ticket ya sai kaza yana jira a yi kaza, kawai tashi zai a bar gurin kawai ya nemi wanda ya ga dama. A ce yana da private jet ne, wani ma a saman gidansa zai wajen sauka helicopter. Wala na'ami wal harth, malam dan adam akwai san al'am, dabbobin ni'ima. Ka zo ka same shi malam mutum likita ya hana shi cin nama ba, amma gidan nawa ba shi da lafiya, an ce kaka ƙara cin nama, ya ce to kamar ya yadda. Sai ya fito kawai da za a gan shi ya ce wannan cinyar rago ce, wannan ayi dambun nama ce, wannan kuma ayi farfesu, wannan shi kuma ina da huwan naman kan nan da kuka taba mun bara, a ce to irinsa za a yi. Sannan an gama a siyo biredi, sannan ayi kaza ayi kaza, wannan kuma kilishi, na ba da kilishi za a yi min kilishi, sannan wannan ayi mai irin suyan nan ta yaji, duka ya hada ya ta ci, naman sa, naman raƙumi, wani har ya haura ma wanda aka hana shi alade da duka ya hada ya cinye.
Ga tsohon mai.
Wal harth, malam ga iri amfanin gona, dan adam akwai san abinci, abin da bai taba gani ba ma yana so sai ya ci shi. Tun yana cin shinkafa, masara da sauran, an zo an kame wasu abubuwa, yana so a buɗe sto a ce wannan abinci ne gashi nan beraye ne ma suke fasawa suna zubarwa. Wata gona ce nan ai a ce buhu 100 kaza ya noma, buhu 1000 kaza ya noma a gona ɗaya. Allah ya ce to zalika mata'ul hayatid dunya, wannan jin daɗi na rayuwar duniya. To sannan ya ake a tsira daga sharrin ɗan adam? Ka san karatu ne malam mai faɗi. Wani in aka ce halayyar ɗan adam zai ga kamar magana ɗaya ce guda ko biyu. In aka fara karatu a nan malam, billahi lazi sai abin ya tafi inda baka tunani. Karatu ne mai zurfin gaske a cikin Qur'ani. Allah ya ce to shi dan adam, qul a'udhu bi rabbil falaq, sura ta 113 daga aya ta 1. Ka ce kan ina neman tsari bi rabbil falaq, daga ubangijin safiya, ubangijin falaki, min sharri ma khalaqa, daga abin da ya halitta. Allah ne kawai yake iya kare ka daga sharrin dan adam. Kai iya abin da zaka yi ka kare kanka bakin gwargwadon abin da zaka iya, Allah ya kare ka daga sauran, ka nemi tsari a wajen Allah ya kare ka. Amma wallahi wani malam in ya mulmulo maka sharri, na rantse da Allah in duk ƙasar nan danginka ne aka haɗu ba isa a warware sharrin nan ba. Wani malam sai ya sharrin da wallahi zai ci ranka, a kashe ka, kuma duk da haka yana jin haushinka. In ranka ya kai 100 wani zai iya maka sharrin da za a riƙa kashe ka da ɗaya da ɗaya har rai ɗarin ya ƙare. Wa min sharri gasikin idza waqab, wa min sharri nafathati fil uqad, ya ce maka wa min sharri hasidin idza hasad. Sannan duk yadda ka san dan adam ba za ka taba cewa ba kai ba za ka yi kowa laifi ba, saboda akwai wanda shi tsantsagwaran hasada yake, ba abin da kamai kawai baya kaunaka ne. Eh? Akwai wanda na ga yana ta faɗa wai ana wani makauniyar soyayya. To da makauniyar soyayya da makauniyar kiyayya, da Allah wace tafi? Yanzu da Allah in aka ce ga wani yana ma makauniyar soyayya, ga wani yana ma makauniyar kiyayya, sai kaga mutum yana ta faɗa da wanda yake ma makauniyar soyayya amma baya faɗa da wanda yake ma makauniyar kiyayya, to shi ina ya shiga kenan? Ina ya shiga? Ah, wai dama a so mutum shi ma laifinsa ne? Ni na ɗauka an aka so mutum shi ba laifin shi ba ne aiko? Dama wani yana son, wato yana sa wani so ne? Mai Annabi Musa mai Allah ya ce mai wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Ko? Na jefa ma akwai son da ba abin da mutum yayi kawai zaka ga ana ta son shi ne. In ka ce me yema wallahi wani bai isa ya ga ma dalilin da yasa yake son shi ba. Kawai wannan soyayya ce daga Allah. To ga mai yadda zaka yi ka cire wannan. A? Yanzu matan nan da ake magana wadda ta nufi annabi Yusufa ba ta kai kadisha ga bahahu ba ba? Annabi Yusufa ne ya sa mata san? Me laifinsa shi a cikin wannan abin da aka yi? To ita soyayya da kake gani Ba ka iya raba mutum da masoyansa. Wallahi wani laifin zai maka faɗa a ƙiyarda. Wane yayi kaza, yayi kaza, a ce to kai me ya dame ka da shi? Kai ba kai kaza ba kai ma? Kawai sai ka ga wanda ka gaya wa din maimakon ya fahimce ka kawai yayi fushi. Shi kuma wancan bai sani ba. To akwai wanda in zaka cire kanka ka miƙa mai ba zai daina jin haushinka ba, shi kuma wannan ba yanda ka iya da shi. Shi yasa kawai neman tsari ake da sharrinsa, amma baka cewa to wai ni wane me na mai ne, saboda haka yanzu me zan yi ne ya daina jin haushi na? Wallahi da zaka yanko kanka nan ka miƙa mai sai ya ce to ya baka haɗo da nan ba, iya nan aka ce ka yanko? Ha? To shi akwai wanda in ka gano batun ka nemi sulhu ma da shi ko ka faranta mai bai taso ba, kawai zaka nemi tsari da sharrinsa ne kawai. Shi iya abin da ake yi kenan. To saboda haka ƴan uwa, na ga lokaci ya tafi, karatun bai kare ba amma lokaci ya tafi. Saboda haka za mu dakata a nan kafin kuma Allah ya haɗa mu wani jikon. Inda dama mu ci gaba mu ɗora daga inda muka tsaya. Akwai wasu manya-manyan abubuwan da ba a fito da su ba, kuma a cikin Qur'anin, kuma ɗabi'ar ɗan adam ɗin ce, ba yadda za ka karɓa shi da ita. Saboda haka Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji da abin da muka karanta. Allah ya haɗa mu mana ya haɗa mu aladan gabaki ɗaya. Saboda haka za mu dakata a nan. Malam Sheikh Malam Idris Rijiyar Zaki, mai wannan gida, mai wannan makaranta, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara mai lafiya. Wannan abun duk da muke yana daga cikin tarbiyyarsu da ƙoƙarinsu da suka yi na ilmantar da mu da koyar da mu karatu. Ka san malamai Allah yana musu wani abu da bai zama lallai kai ka gane ba. An gane? Malami a cikin ɗalibai wani lokacin kawai sai ka ga ya ware wani yana ta ƙoƙarin sai ya yi abin kirki. To yana da abin da yake gani watakila wanda kai baka gani. Saboda ɗan adam da kake ganin shi daban-daban ne. Shi kuma Allah yana sa mutum ilhama. Duk mutumin da ya saba renon mutane yana sanin ɗabi'ar mutane, yana sanin halayyar yara. Wani zaka ga an kawo shi makarantar ma, amma wallahi kawai dai ana dan koya mai ne, ba ta shi ake ba. Saboda an san kawai zai dan yi abin da kawai wallahi Allah dai ya mai albarka kawai. Akwai wanda kuma zaka ga koya aka ga zai zame to sai inda ƙarfi ya ƙare. Saboda ana ta ƙoƙarin an san in aka yi da gaske watakila jama'a su karu da shi. To irin wannan sirrin shi yasa kaga Annabi Yaquba a cikin ƴaƴansa da Annabi Yusuf ya zo ya bashi labari, saboda tsabar sanin halayya ɗan adam ya ce mai la taqasus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaidan. Ƴan uwansa ne fa duka shi ya haife su, amma ya ce to kar ka faɗa, in ba haka ba wallahi za su ƙarar da mummunan shirinsu a kanka. To haka ɗan adam yake. Saboda haka Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya ƙaro mana ci gaba mai ɗorewa, Allah ya ƙara mana zaman lafiya da ci gaba. Ɗalibai duk da suka zo neman ilimi Allah ya ba su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙara lafiya. Allah shirye ka.